Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun giwa kashi na 17 na marubuciya Aisha Abdullahi. A hankali ya matsa kusa da ita tare da ɗaga kanta kana ya ce, "Ki kalli ɗakin nan da kyau za ki fahimci abin da nake faɗa miki. Kin san cewa babu hoto a lahira. Sannan ki kalli wannan baiwar Allah da ke zaune a gefenki." A hankali ta ɗaga idanunta da suka kumbura ta sauke sa kan matar da ke dab da ita, idanunta na kwaranyo da hawaye, sai kuma ƙaton hotonsa da ke tsaye fuskarsa ɗauke da ƙayataccen murmushi yayin da jikinsa ke sanye cikin alkyabba fari ƙal. Kana ta maida idanunta kan hoton da suke su uku, mata biyu, shi na uku yana tsakiyarsu, kallo ɗaya za ka yi ka tabbatar da su ɗin jininsa ne saboda kamannin da ke tsakaninsu. Kana ta sake juya kanta gefe wanda ta hango hotonsa da wata dattijuwar mata da ke sanye cikin alkyabba fuskar ta ɗauke da ƙasaitaccen murmushi. Sai kuma sarkin garin wanda aka a ko'ina take kallon hotonsa, har ofis ɗin firinsifal akwai, yayin da Sir Abdallah ke tsakiyansu. Sai kuma wani hotonsa a jikin jirgi wanda da alama ba a ƙasar ya ba, sai kuma wani da ke cikin kamfanin jiragensa da irin kayan da ma'aikatan ke sawa sun taru a bayan shi. Kanta da ta dafe yayin da wasu hawaye masu masifar zafi da raɗaɗi suka zubo a kuncinta. Tabbas bata mutu ba kamar yadda take zato, domin da ta mutu ba za ta kalli ko ɗaya daga cikin hoton ba. Ihu ta ƙwalla tare da dafe kanta cikin ƙaraji da sallamawa da farin ciki ta ce, "Na shiga uku, na lalace, wayyo Allah, me yasa ban mutu ba, shin me nake yi a wannan duniyar mai cike da ƙunci da ɓacin rai da baƙin ciki? Babu amfanin wannan rayuwar tawa, ya Allah ka ɗauki raina in huta." Da sauri Mama Asabe da ke gefenta ta janyo ta jikinta ta rungume, kana ta shiga bubbuga bayanta cikin cike da tarin tausayinta ta ce, "Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, tabbas an cutar da rayuwarki." Cikin sauri Sir Abdallah ya ɗaura hannunsa kan bakinsa tare da faɗin, "Kul, kada ki yi sabo, domin Ubangiji ya fi ki sanin abin da ya dace da ke, shi ya sa ya bar ki a raye. Wasu na haɗuwa da jarabawar da ya fi naki zafi da raɗaɗi, sannan suna haƙuri su rungumi ƙaddara a yanda ya zo musu." Ya sauke ajiyar zuciya kana ya ci gaba da cewa, Ubangiji yana jarabar bayansa da hanyoyi da dama domin ya ga za su yi imani ne ko za su bijire. Kada ki zama mai yi wa Ubangiji butulci a kan jarabawar da ya miki. Kallonsa kawai take, wasu irin hawaye masu masifar zafi da ɗumi ne ke bin kuncinta, ita kaɗai ta san zafi da zugin da zuciyar ta ke yi mata. Cike da tausayawa ta ce, "Tabbas haka ne, Ubangiji yana jarabtar bayansa ne ya gaya za su ci jarabawar ne ko kuma za su bijire. Tabbas kowane ne ya cutar da rayuwarki cutarwa mafi muni da raɗaɗi, ko ma wane ne." Tana wani irin kuka mai gunji da ban tausayi, kana muryar tana fasga kamar wadda ke shirin barin gangan jikinta ta ce, "Shi kenan yanzu ya cuci rayuwata, ya raba ni da abu mafi kima da muhimmanci a rayuwata, ya ɓata min rayuwa, shin menene amfanin rayuwata? Na gwammaci mutuwa da wannan ƙazantacciyar rayuwar." Cikin tausasawa ya ce, "Ki daina wannan surutun, ki riƙa maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, insha Allah za ki samu sassauci a cikin zuciyarki." Kai ta gyaɗa kana ta shiga maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yayin da hawaye ke ambaliya a kuncinta. Mama Asabe kuwa bayan ta take bubbugawa cike da tarin tausayinta ta rungume ta, tana jin zafin ciwon yarinyar har ranta. Sir Abdallah kuwa ganin babu nutsuwa tare da ita sai fuske-fuske take, ya sa ya shiga karanto mata addu'o'i yayin da take maimaitawa a bakinta har zuwa lokacin jikinta bai daina ɓari ba, kana idanunta na zub da hawaye.
A hankali Mama Asabe ta janye daga jikinta ganin ta ɗan samu nutsuwa, kana ta shiga kicin ta haɗa mata ti mai kauri ta dawo da shi. A kuma daidai lokacin wayarsa Abdallah da ke gefe ya hau ƙara. A hankali ya miƙe ya ɗauka, ganin sunan Ami ya sa ya miƙe tare da kai wayar kunnensa, kana ya sallama tare da sake gaishe ta. Amsawa ta yi tare da cewa, "Auta, yanzu nake tambayar Jakadiya Asabe, a wajen su Mariya ake ce min tana sashen ka." Idanunsa ya lumshe tare da kallon Nina, kana ya fesar da numfashi tare da faɗin, "Eh Ami, amma ɗazu na so sanar miki, to sai na yi tunanin ko kina bacci. Ina so za ta riƙa ɗan tallafa min da wasu ayyuka ne kafin na saita abubuwan da ke gabana." Kai ta gyaɗa kana ta ce, "Ayya, sabgogi sun yi maka yawa, shi yasa nake so ka ajiye wannan koyarwar ka ji da harkar kasuwancinka." Numfashi ya fesar tare da cewa, "To zan yi ƙoƙarin haka insha Allah." Shiru ne ya wanzu na tsawon minti 1 kafin Ammi ta ce, "Ya maganar abincin da za a raba? Ka san cewa mutane na cikin buƙata, ɗazun na so yi maka maganar na manta." Hankalinsa na kan Nina da ta ƙi kurɓar shayi, sai ma turewa da ta yi ya zube, kana ya ce, "Insha Allah, insha Allah Auwal zai zo ya kawo kuɗi, idan ya so sai ki wakilta wanda kika yarda da su su fara bi ƙauyuka suna rabawa, kafin kuma na samu mu yi na cikin gari da kaina." Kai ta gyaɗa tare da faɗin, "Allah ya maka albarka." Amsawa ya da amin, kana ya katse kiran yana kallon Mama Asabe da ke cewa ta ƙi sha, sai dai a bari idan ta samu nutsuwa sai a sake bata. Kai ya gyaɗa kana ya miƙe ya fita. Nina kuwa cikin gunji da rauni ta ƙanƙame Mama Asabe ta ce, "Kawu Sa'id ya cuce ni, ya zalunce ni, ya yaudare ni, ya raba ni da abu mafi kima da daraja, ba zan taɓa yafe mishi ba." Ta kare maganar zuciyar tana suya. Bayan ta Mama Asabe ke ci gaba da bubbugawa tana faɗin, "Ki haƙuri, insha Allah Ubangiji zai miki sakayya ta hanyar da baki tsammata ba." Ita dai kuka ta ci gaba da yi yayin da Mama Asabe ta ci gaba da bata haƙuri. Cikin tashin hankali suka ƙarasa ƙofar. A bakin ƙofar suka ga Anty Muna da wata budurwa sun kifa kansu cikin ƙofar suna kuka. Cikin sassarfa Imran ya ƙarasa wajen su tare da dafe kafaɗarta ya ce, "Anty Muna, ina Ummu, ya jikin nata, me ke damunta?" Ajiyar zuciya ta sauke cike da tausayinsa ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, jikinta da sauƙi. Dr. Kamil ya bata duk wani taimakon da ya dace, amma gaskiya mun tsorata da yanayinta." Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin alhamdulillah, sai kuma ya mayar da kallonsa kan matashiyar budurwar da ke tsaye gefen Anty Muna, idanunta na zubar da hawaye. Cikin tsira mata idanu ya ce, "Ke kuma kukan me kike?" Still idanunta na zub da hawaye ta girgiza masa kai alamar ba komai. Kai ya girgiza tare da faɗin, "Ban yarda ba, haka kawai sai mutum ya hau kuka babu dalili." A raunane ta riƙe tafin hannunsa tare da cewa, "Ummu, ina tausayin halin da take ciki. Na sha wuya, ba ni da wata uwa sama da Ummu, idan wani abu ya same ta ba zan jure ba." Alama ya mata da ta shiru, "Wa ya faɗa miki wani abu zai same ta? Kawai ki ci gaba da yi mata addu'a kamar yadda kika saba." Kai ta gyaɗa, still hawaye na kwaranya daga idanunta. Limshe ido Imran ya yi tare da janyo kanta ya manna da faffaɗan ƙirjinsa yana bugun bayanta tare da faɗin, "It's okay zombie, kukan ya isa haka." Anty Muna da ke kallonta cike da tausayawa ta ce, Tun zuwanta take wannan kukan, sam ban so Auta ta kira ta ba." Hanci ya lakace tare da cewa, "Zombie mai kuka, to kukan ya isa haka, in ba so kike yi ki mai dalili ba." Anty Muna kuwa kallonta ta mayar kan Latifa da ke wani irin wura tamkar za ta fashe, kana ta ce, "Latifa, ya kika tsaya daga can? Ki ƙaraso mana, ga wajen zama." Ko kaɗan Latifa ba ta ji abin da Anty Muna ke faɗa ba, Domin hankalinta da natsuwarta sam baya kanta. Cikin hura da tsananin kishi ta nufi Zombi, tana isa ta finciko ta tare da ɗauke ta da lafiyayyen mari. Cikin hargagi da bori ta ce, ta ɗora mata wani ƙaton ashar ta ce, "Karuwa, saboda tsagwaron karuwanci za ki zo rana tsaka ki rungume min miji saboda ga ki jakar maza ko?" Cikin raɗaɗi da tarin takaici Zombi ta dafe kuncinta, muryar ta cike da rauni ta ce, "Anti Latifa, mene miki da zaki mare ni?" Ƙananan idanunta ta zare cikin kumfar baki ta nuna ta da yatsa tare da cewa, "Uwarki kika yi min, na ce uwarki kika yi min, kina ‘yar iska banza, idan kina karuwancinki ki san inda kike domin mijina ya fi ƙarfinki, banzan bazara shaddar kasuwa." Tsabagen takaici da kunya kasa cewa komai Imran yayi, sai ido da ya zuba mata ya rasa mai Latifa ke nema da shi. A duk inda take sai ta zubar masa da mutunci ta kuma kunyata shi a idanun al'umma, shine burinta. Kallonsa ya mayar kan Zombi da ke wani irin kuka, numfashi ya fesar kana ya ce, "Latifa, wuce ki tafi." Ƙugu ta riƙe tare da watsa masa wani kallo kana ta ce, "Ina zan tafi?" Ya danne ɓacin ransa tare da cewa, "Gida." Wani banzan kallo ta watsa masa tana jijjiga ƙugu, ta ɗaga yatsar ta manuniya sama tare da faɗin, "Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, babu inda zani, sai dai wannan karuwar 'yar karuwai zuri'ar jaraba ta tafi, amma ba ni ba. Dama ai da gayya aka kawo ta nan, to wallahi na fi ƙarfin kowane munafiki." Miƙewa Anti Muna ta yi sam bata niyyar sanya baki ba, amma ganin zagin kasuwar da take yi ya sa ta sauke ajiyar zuciya kana cikin sanyi ta ce, "Latifa, wannan wani irin zagin cin mutunci ne, wannan zagin ba iya Zombi kika yi wa ba, dukanmu kika zaga." Harara ta galla mata cike da rashin kunya ta ce, "Anti Muna, ki tsaya iya matsayinki, ai wannan shishshigi ne da take gaskiya. Kina ji kina gani a gaban idanunki yarinyar nan ta da ƙirjinta da mijina, bayan wannan ƙirjin mallaki na ne, ni kaɗai na dace da shi in kwanta a kai." Ta yi ƙasa da murya tare da faɗin, "Munafurcin banza da wofi, me za a yi da dangin miji?" Sarai Anti Muna ta ji ta sai kawai ta girgiza kai. Imran kuwa bai ji abin da take faɗa ba sai ƙunƙuni da ya ga tana yi. Anti Muna ta yi murmushin takaici tare da cewa, "Kin kyauta Latifa, Allah ya sani da zuciya ɗaya muke zaune da ke, babu wani munafurci ko ƙyashi, amma tun da ke baki ga haka ba za ki iya tafiya domin babu amfanin zaman ki a nan tunda da fitina kika zo." Shewa ta sanya tare da cewa, "Mu ba mu gaji fitina ba, asali dai ku ne kuke neman ta da nemana da fitina, amma ni ban san wani abu mai sunan fitina ba." Cikin wani irin fushi ya ɗaga hannu tare da yarfa mata mari hagu da dama, kana ya nuna mata hanyar fita tare da cewa, "Fita ki bani waje, shashasha mara hankali." Kuncinta ta dafe cikin zub da hawaye ta kalli Anti Muna da Zombi da ke kallonta tare da cewa, "Ni kamara Imran, ni matarka ta sunna ka cire hannu kamara saboda wannan karuwar 'yar dande." Ta mai da kallonta kan Zambi da har zuwa lokacin idanunta ke zub da hawaye kana ta ce, "Tabbas sai kin yi da na sanin sani na a rayuwarki, sai na zama sanadiyar rugujewar farin cikinki, ki rubuta ki ajiye, ni ce sanadiyar ƙunci da ƙuntatawa a rayuwarki." Ta yi da maganar tare da juyawa ta fice tamkar za ta tashi sama. Imran kuwa cikin kunya da tarin takaici ya juya ya fita. Tabbas Latifa ta raina shi sannan ba ta jin maganarsa. Ya san cewa Anti Muna na da haƙuri, ya tabbatar ko da inda ce ba za ta zauna ta ci mata kashi ba saboda ba ta ɗauki mahaifiyarsa da daraja ba, tana kwance rai a hannun Allah amma tana tayar da hayaniya. Ya zama dole ya auri wacce za ta so 'yan uwan shi kuma ta mutunta su. A hankali Dr. Kamil ya buɗe farfesun kayan cikin shanu da ya ji kayan haɗi ya kai bakinta. Lumshe idanunta ta yi tare da kawar da kai gefe, kana cikin shagwaɓa ta narke tare da cewa, "Ni wallahi na ƙoshi yaya Kamil." "Ba wani ƙoshi, idan kina so mu shirya ki ƙara."
Ya yi da maganar tare da kai mata cokalin bakinta. Ware manyan idanunta ta yi tare da sanya hannu ta shafa cikinta, kana ta langabar da kai cikin tura baki ta ce, "Ya Kamil, Allah na ƙoshi, kalli fa cikina." Hannunsa ya kai kan shafaffen cikinta tare da matsawa, kana ya ce, "Ni ban ga alamar ƙoshi a nan ba, kuma kin ga Anty Muna ta bani amanar ki." Lumshe idanunta ta yi tana jin yadda hannunsa ke yawo a cikinta, wani irin tashi tsikar cikinta ke yi. Tafin hannunta ta ɗaura a kan nasa ta shiga ƙoƙarin turewa, kai ya girgiza yana lumshe idanunsa. A tsorace ta fara ƙoƙarin ja baya, ya sanya ƙafa ya tare, kasancewar yana saman tebul ita kuma tana kan kujera. A hankali ya matso da fuskar ta dab da nata tare da cewa, "Shin sai yaushe za ki bani dama in mallaki zuciyarki da gangar jikinki, Indo?" Lumshe idanunta ta yi, tsikar jikinta na tashi, kana muryar tana rawa ta furta, "Please dakta, ka bar ni tafi." Murmushi ya yi wanda ya ƙara wa fuskarsa kyau, kana ya ce, "Ba wannan nake son ji ba." Cikin tura baki ta ce, "To zan yi tunani a kai." "Kin tabbatar?" Ya faɗa yana mai narkar da ƙwayar idanunsa cikin nata. Kai ta gyaɗa alamar e, sake matso ta yi, kana ya ce, "Amma dai ke ma kina sona ko? Ko dai ke ma kina da ra'ayin 'yan matan zamani da ke cewa ba za su auri mai mata ba?" Da sauri ta wani zara ido tana kallon shi, sai kuma ta ce, "Haba, ni dai ba ni da wannan ra'ayin. Akwai addu'ata kawai, addu'ata Allah ya bani miji na gari." Sake langabar da kai yayi ya ce, "Kin tabbata?" Kai ta gyaɗa tana murmushi ta ce, "Ƙwarai kuwa, ai kowacce da halinta za ta zauna." Cikin wani irin yanayi ta ƙare maganar tana lumshe idanunta. Murmushi ya yi, kana suka ci gaba da hira. Tsaye yake a cikin wani ƙungurmin daji mai masifar duhu, baki ɗaya dajin kewaye yake da bishiyoyin tsamiya da na kuka, sai kuma tumfafiya, ga manyan shuruka da tsawonsu ya kai wani rufin ɗakin. Daga can ciki kuma wata 'yar bukka ce da ba ta da tsayi, cike da rashin tsoro da imani ya nufi wannan bukkar yana mai karanta addu'ar matsafa, da ƙafar hagu ya sanya tare da rufe idonsa na dama, kana ya maƙale hannunsa na dama cikin ɗakin da ba wani tarkace sai wani kan jaki da aka yi masa ado da wani abu kamar jini. Daga ɗaya gefen kuma sangalalin kare ne, daga ɗaya ɓangaren kuma wani ƙaton mutum-mutumi ne mai munin tsiya da wani irin jajayen idanu. Tsayuwarsa kenan wani dogon abu mara fasali da tsari ya fara sauka a cikin wajen. Ba tare da tsoro ba ya tsirawa wannan dogon abin idanu har ya ida shiga. Sam wannan halitta bai da kyawu ko na misƙala zarratin. Kallon sama kaɗai abin tsoro ne. Cikin farin ciki Malam Sa'idu ya ɗaga hannunsa na hagu da ke riƙe da wani ɗan kurtu, kana ya ce, "Sannu Bahul Kufuru, sarkin kafirai da tsinannen duniya, an gaishe da la'ananne ɗan la'ananniya, ga abin da ka buƙata." Ya faɗa tare da miƙa masa kurtun. Wani kafirin dariya Bajibahul Kufuru ya sheƙe da shi, kana ya karɓi kurtun da ke ɗauke da jini da kuma maniyyi ya kafa a bakinsa ya shanye. A take jejin ya ɗauki rawa, tsuntsaye da duk wata halitta da ke cikin jejin suka ɗauki jijjiga da kururuwa tare da faɗin, "Burinka ya cika, daga yau buƙatar ka ya biya, za ka samu biyan buƙata kamar yadda kake buƙata tunda ka kawo mana ɗanyen jinin budurwa da kuma maniyyi." Dariya Malam Sa'idu ya fashe da shi cikin tsananin farin ciki. "Godiya nake yi, yanzu saura buri na biyu domin na samu zama attajirin mai kuɗi." Tsawa Bajibahul Kufuru ya buga masa, kana ya ce, "Rufe min baki, burinka ba zai taɓa cika ba har sai ka mallake ta a matsayin matarka domin taurarinta masu ƙarfi ne, maza ɓace min da kallo." Ya yi da maganar tare da yin wata ƙara, take tarwatse a wajen.
Cikin rawar jiki da tashin hankali Malam Sa'idu ya fita kai tsaye gidan Mamawo ya nufa. Cikin sa'a ya same ta zaune tana cin ƙarago yayin da Maryam ke zaune a gefenta, hannunta riƙe da Hisnul Muslim tana azkar, sai baba da ke gefe ɗaya ya zabga tagumi, hannunsa riƙe da carbi yana hailala da istighfari. Kallonsa Mamawo ta yi tare da cewa, "Sannu da zuwa ya Sa'idu, kai ne da magariban nan?" Kai ya gyaɗa tare da marairaice fuska kana ya ce, "Wallahi kuwa Saude, baki ɗaya hankali na ya tashi akan maganar Nina kwana da kwanaki, shi yasa na zo na sake jin halin da ake ciki." Baki ta taɓe tare da kallon baba da ke shirin ɗaura alwalar sallar magariba kana ta ce, "Watanin abin da mamaki, babu abin da zan ce bayan Allah ya kyauta." Malam Sa'idu kuwa cike da jimamin inda ta shiga ya zauna gefen baba kana ya miƙa masa hannu suka yi musabaha tare da cewa, "Malam Audu, ya muka ji da wannan abin da raɗaɗi da ya faru kuma?" Cikin ƙarfin hali baba da ya idar da alwala ya furta, "Sai godiya, gashi mun miƙa lamuranmu ga Ubangiji domin shi ne zai yi mana magani dukkan matsalarmu." Murmushi yaƙe kana ya ce, "To Allah ya bayyana ta. Amin ya hayyu ya qayyum," cewar baba da ya miƙe kana ya ce, "Ko za mu tafi masallaci?" Kallon mama da ke ci gaba da gutsurar kuli-kuli yayi sai kuma ya ce, "A'a, ina bayan ka dai." Kai baba ya gyaɗa tare da ficewa ya nufi masallaci. Maryam ma alwala ta ɗaura tare da shigewa ɗaki. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.